Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau muke tare da Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma za mu duba batutuwa da dama wanda ya shafi sha'anin harkar tsaro sakamakon irin halin da ƙasa ta tsinci kanta na yadda ƙalubale yake yawa a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da yin garkuwa da ɗalibai da kuma sauran al'umma, har ma suke shiga cikin jami'an tsaro, suke zuwa suke kai farmaki, suke hallaka jami'an tsaron da kuma ta'addanci daban-daban. To don a mana ƙarin haske da kuma irin matakan da ya kamata a ce yanzu a mai da hankali muddin ana so a shawo kan wannan matsala, da kuma irin wato furucin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a kwanan nan sakamakon wato harin da 'yan ta'adda suka je suka kai a makarantar horar da ƙananan hafsoshin sojoji da ke nan da ke garin Kaduna. To injiniya, barka da kasancewa da mu a nan ɓangare.
Yawwa, barka dai Alhaji Aminu.
To injiniya, misali idan muka duba halin da ƙasar take ciki, kusan da ana ganin kamar ya kamata ce zuwa yanzu sha'anin harkar tsaro kusan ana ganin nasara ne. Amma idan muka duba halin da ake ciki a daidai yanzu, kusan tamkar ma nasarar nan babu ita, abubuwan sai ƙara taɓarɓarewa suke yi. Wanda yake a da an ga yadda 'yan ta'addan suka fara farwa ɗalibai suna zuwa makarantu ne suna kwashe su, har ya sa da yawa wasu gwamnoni ko kuma in ce mahukunta a harkar ilimi suna ta ɗaukar matakai na rufe makarantu ne. To sai kuma abin ya wuce yanzu haka, abin ya wuce nan, har sun fara suna tunkara masu kansu jami'an tsaron. Ya kallaci wannan abu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Aminu, wannan abu sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abu yana ta ta'azzara, yana ƙara faɗo ma mutane zan ce, ko yana ƙara shigo ma mutane ne yanzu abubuwa. Madadin a rinƙa samu kamar yadda ake ganin an ɗan fara samun sauƙi a Maiduguri, kamar yadda 'yan Boko Haram suke ɗan ba da kansu saboda sojoji na matsanta masu, suna ƙara shiga su. To a madadin su je su ce sun yi abin nan surrender, shi yasa gara su su zo su kawo kansu su ce sun yi surrender a haƙura. To ana ganin kamar ana samun nasarori a ta wajejen ana a gabashi kenan. A nan kuma a arewa maso yamma su kuma abun sai ƙara ta'azzara yake, tunda yanzu har an fara shigowa ma an wuce gidajen mutane civilian, an kai ga ana shiga makarantar horon ƙananan hafsoshin soja ana kashe mutane. To ya kaga lamari ya zama sai dai mu ce kuma ga shugaban ƙasa ya zo ya yi hurucin cewa insha Allahu ana ganin ba nan ba da jimawa ba za a wannan abun zai zama tarihi. To eh, lalle haka ne, kuma saboda gaskiya yanzu zan iya cewa an kawo kayan technology a Najeriya wanda ake sa Yawa, kayayyakin fasaha wanda ake sa ran insha Allahu nan ba da ɗan daɗewa ba za a daƙilar da su.
Wato kayayyakin fasaha.
Dan ba zan mance ba, shi sabon shugaban hafsan hafsoshin Najeriya ya yi magana cewa da su da ma'aikatar tsaron gaba ɗaya sun yi magana cewa in Allah ya yarda nan da wata 2 abin zai zama tarihi. To kuma cikin hukuncin Allah yau ko jiya zan iya cewa sai gashi su sun tsallako katanga sun shigo inda ake horar da sojojin kansu, sun shiga har sun ɗauki wani kuma sun kashe aƙalla mutum biyu a daga ciki. To amma su ɗin kaman zan iya cewa sun yi amfani da informers ne suka shigo, amma gaskiya an ɗan samu sakaci, amma insha Allahu za a gyara wannan abun manan ba da daɗewa ba.
Amma misali kusan abin da yake damun 'yan Najeriya, duk lokacin da aka samu wato gazawa ta irin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, ko aka je aka kashe mutane da dama, ko aka kwashe ɗalibai, ko kuma aka shiga su kansu jami'an tsaron ma aka shiga aka je aka ci su da yaƙi, don wannan za a ce kusan tamkar an ci jami'an tsaro da yaƙi ne a wannan kwalejin. Sai ga kusan irin kalaman da zai fito daga bakin shugaban ƙasa ba wai na ɗaukar wato wani mataki mai ƙarfi ba ne wanda zai shafi kamar gargaɗi mai zafi ko kuma ɗaukan wani hukunci sakamakon gazawar da aka samu. Sai ya rinka nuna cewa kamar dai kullum za a shawo kan wannan abu, amma kuma har yanzu abubuwan sun ƙi kawowa ƙarshe.
To ka san Shi shugaba ai ba zai yi discouraging ɗin jami'an shi ba. A kullum zai yi encouraging ɗinsu ne saboda su je su ƙara azama, su ƙara ƙaimi, su ƙara shiga. Abun ana ganin kamar ana samun nasara sosai a yanda suke ta fafutuka ana ta abin nan. Kaga da ana ta sace-sacen ɗalibai a makarantu, amma yanzu kuma abin cikin hukuncin Allah ya zo ya yi sauƙi saboda jami'an tsaron namu suna shiga sosai. Su ma da sun san cewa za a zo a shiga wurin, da sun zo sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na hana mutanen nan shiga wannan wurin. To amma Yanzu an shammace su ne, ko zan iya cewa an yi amfani da informers ne wanda suka san kan hanyar wurin, sannan suka ba su suka zo suka shiga wannan wurin har suka ɗauki wasu jami'an 'yan manyan hafsoshin soja, suka ɗan ɗauke su suka tai da su. A ƙarshe ma dai sun je sun kashe su, kuma sun ɗauki ɗaya suna neman kuɗin fansa. To ka gani yanzu ka ga to sun shigo sun kashe, to yanzu ka ga mutane kenan za su shiga ɗarɗar. Amma yanzu ina zanne na ji labaru cewa an ɗauki wasu suna zaman gaisuwa a nan jihar Katsina, a wani gidan gaisuwa an yi rasuwa, mutane sun zo sun zanna a Kufa, wani ƙauye a nan kusa da local government, su ma sun zo sun kwashe su. To amma je ka wannan ƙauye ne, civilian ne wanda su dama nema suke a tsare su. To amma bai kamata a ce a jami'an tsaro ba a gida an shigo an zo an ɗauke su. Shi kamar yadda nake gama, shugaban ƙasa yana magana ne, ba zai taɓa cewa jami'an shi sun gaza ba. Kullum zai encouraging ɗin, saboda in yana cewa sun gaza, aikin zai zama ba za su iya yin aikin da suke ba. Amma in an yi encouraging ɗinsu kullum, to za su ƙara azama. Yanzu wannan abin da ya faru, za ka ga nan ba da daɗewa ba an je an cimma wannan mutanen, kuma an kamo su, kuma an zo an hukunta su kamar yadda ƙasa ta tanada.
Misali idan muka ɗauki halin da ake ciki a yankin Maiduguri, wanda kai ma da kanka faɗi nuna mana can har sun fara miƙa wuya. To batun wannan miƙa wuya ɗin yana wato ya haifar da ruɗani ko kuma in ce kace na ce a cikin al'umma. Wasu na ganin cewa tamkar bai ma kamata a ce an yadda da wato miƙa wuyan da suke yi ba. Saboda shigo su cikin al'umma wani abu ne wanda ke zama kamar cikin wani haɗari ne, ko kuma wata fitina za a ƙara kunnawa. Sakamakon irin abubuwan da suka yi wa al'umma a baya, yanzu kuma a ce sun dawo cikin su. To da yawa suna ba da shawarwari, suna ganin cewa ya kamata a ce su fuskanci tuhuma ne, misali a je kotu ko kuma duk abin da ya shafi wani hukunci a yi musu tukuna, ba wai kawai a ce an yi addada tukansu an shigo da cikin al'umma ba. Ya kallaci wannan abu?
To gaskiyar lamari, kamar yadda na hiɗe a baya, su waɗannan mutane masu miƙa waya su ce sun dawo cikin al'umma su zo, to sai ma an koya musu zama da jama'a. Idan ma har gwamnati ta yi haƙuri ta ce ta yaye su, to dole ta ware musu wuri, ta zannar da su, ta gaya halayensu, don ba za a ɗauko su a jiwa cikin jama'a kawai haka ba. Kuma ya kamata a ce ma aƙalla waɗanda duk suka yi wannan abubuwan a kama su a hukunta su tukunna. Sai da bai kamata a ce an shigo da su cikin al'umma ba kuma kai tsaye kuma a zo a bar su, za su zo su ƙara gurɓata al'umma. Ƙarshe wani halin shi na kirki ne, yanzu idan suka shigo kuma za su iya zuwa su ɓata shi, dan wani ba dan Allah da annabi ya dawo ba. So kuma kamar shi ma ai mai girma gwamnan jihar Borno ya yi magana cewa bai kamata a bar mutanen nan hakan nan kara zube ba su dawo cikin jama'a. Kuma shugaban hafsan sojojin Najeriya shi kanshi ya yi magana cewa ya kamata waɗannan mutane a hukunta, saboda sun wahalar da mutane shekara 10 ana ta wahala. Sai yanzu kawai rana ɗaya saboda kun ga wahala za a fatattaka ku, a kore ku, ba ku inda za ku nufa. In kun tafi wata ƙasar ma can ma fatattakowa za a yi. To wannan ƙasar ku ce ta da kuke ciki, da kuka zo kuka wulaƙanta ta, yanzu kuma kun dawo daga baya kun ce kuna son wai ku zo ku zanna. To ya kamata a hukunta su, sannan a kuma ware su, a kuma koya musu abin da za su yi wanda za su iya zama su dogara da kansu, sannan a bar su shigo jama'a. Kaje.
Misali idan muka ɗauki kuma jihar Katsina, wacce jihar da ka fito kenan.
Na'am.
Inda idan muka dawo yankin arewa maso ta arewa ta yamma, jihar Katsina dai tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanta wannan ƙalubale.
Gaskiya.
Wanda ke hatta shi kan gwamna Aminu Bello Masari ya ma fito ya ba al'ummar shawara cewa su nemi makami domin su kare kansu. To wannan abu dai ya tada maganganu da yawa. Wasu na ganin cewa kamar gwamnan ya yi daidai, wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a ce gwamna ya yi wannan kalaman ba. Wanda ke na ga ai ta kanta bata gwamnatin wato ɓangaren gwamnatin tarayya, shi ministan kula da harkokin 'yan sanda ya zo ya nuna cewa wannan maganar gwamna ya faɗi ra'ayinsa ne, amma ba sa goyon bayan ai wannan abu. Me naka ra'ayi?
To ra'ayina gaskiya shi idan jama'a yanzu ba su tashi suka ce za su kare kansu ba, tunda jami'an tsaro suna ƙaranci a wuraren, gaskiya za a samu matsaloli sosai. Amma kuma ta yaya jama'a za su kare kansu? Jama'a dai a halin da ake ciki yanzu mutane suna ƙoƙarin su gaya za a yi sun yi sababin ma sun ci abinci na safe na da rana da na da daddare. Abin gagara yake, bare ina za ka samu kuɗin da za ka je ka sai makami wanda har za ka zo ka kare kanka. Shi kanshi wani ƙalubale ne gare mu. Sannan su waɗancan da suke ake ganin kamar za su iya kare kansu, su mutane wanda su dama already suna da makamai, Wanda su ma ba wai bindigogi ba, sai dai su samu irin dai makamai dai wanda za su iya riƙewa, wanda za su iya artabu da su. Dan kaman ba zan iya cewa, kaman zan iya cewa sati ɗaya ko kwana 10 nan baya sun shiga wani kusa da Huntuwa, sun ɗauki mutane akalla sati 2 ko 3 suka jira suna ɗaukar mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu. To daga ƙarshe mutanen suka taso suka ƙi yin bacci, suka hana idanunsu bacci da haya haya da ihu da ga suka samu suka kori mutanen nan. Ba su samu suka ɗauki mutane kuɗa ba. Magana da nake da kai yanzu, ba su sake dawowa mutanen nan suka ce bari su ƙara ɗaukar wasu ba. To amma idan akwai dabaru na yanda za a yi mutane su dinka kare kansu ba tare da wai sun samu bindigogi ba, dan bindiga ita kanta ɗin ma yanzu idan mutum ya same ta, shi ma ɗin yanzu ya riƙe ta, yana iya cewa mutum bari ya juya shi ma ya shiga wani halin da ita. Ba kama riƙe ta ba, yanzu mutum ya shiga wani halin, an zo an nuna ma kuɗi, an nuna ma cewa ga yanda za ka yi ka samu kuɗi. Ka mutum in yana da ƙaramar zuciya za ka ga ya ɗau ya bi ra'ayin mutane ya je ya shiga irin wannan mawuyacin halin. To amma idan ko mutum yana da kishi, yana da kishin ƙasar shi, yana da kishin jihar shi da local government ɗin shi da kuma mutanen shi, za ga ba abin kuɗi ba, ko me aka ce za a bashi zai tsaya nan, zai jajirce bakin iya iyawar shi ya ga an samu mutane suna survive. Dan yanzu mutane ba su iya bacci, mutane kowa na bacci da ido ɗaya ne, ba mai iya bacci sosai. Kowa fata yake Allah waye gari, gari ya waye, kowa ta samu zai din. Amma da dare yayi dare hankali ba kwanciya. So mutanen nan za su iya shigowa at any time su zo su ce za su ɗauki mutane.
To yanzu injiniya, tun da kusan mafita ake nema, wanda yake kuma ita kanta gwamnatin ta nuna cewa dole fa mutane su ma sun ba da tasu gudunmawar, duk da cewa an san shi haƙƙi da ya shafi samar da tsaro na rayuka da dukiyoyi da wato ya rataya a wuyan gwamnati ne, amma gwamnatin tana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a haɗa hannu da su kansu al'umma, har ma da sauran wato irin mafarauta ne da sauran ƙungiyoyi daban-daban waɗanda duk suke da abin da za su iya badawa. Me kake gani yanzu ya rage a yi?
To kamar yanzu dai kaga a wannan lokacin na ga kamar gwamnan Neja ya ƙirƙiri 'yan ƙungiyar sa kai, yana training ɗinsu, su ma suna nan. Naga gwamnan jihar Katsina shi ma ya ƙirƙiri nashi, yana nan yana training ɗinsu, wanda za a ɗan babbaza su zuwa wurare daban-daban wanda za su dan zan iya ce masu wannan 'yan ƙungiyar sa kai tsakanin da Allah 'yan bandit ɗin suna jin tsoron su sosai fiye da yadda ba a zato. To yanzu da ba su da training, amma yanzu ana ɗan koya musu training saboda yadda za su riƙa shiga a irin waɗannan dazuzzukan suna artabu da waɗannan mutanen. So shine kaɗai mafita, da kuma zan iya cewa mutane ɗin za su iya yin jajircewa kamar da daddare su hana idanunsu bacci. Dan in kuwa kawai in suka dinga yin kuwa, to mutanen ba za su iya shiga su ce za su zo su kwaci wasu ba. Idan suka jajirce to za a yi ta yin artabu nan gurin, amma sai dai a ɗauki abin nan dan su sunda suna da makami za su iya cewa za su halbi wani. To amma mutane idan suka jajirce, an ana yin haka, ana yin haka, wata rana abin zai zama labari insha Allah.
Ubangiji Allah ya kama mafita.
Amin ya rabbil alamin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne yau, wato injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda gaya muku mai harshe ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma ya mana fashin baki akan sha'anin harkar tsaro da kuma yanayin da abubuwan suke da taɓarɓarewa, har ma da hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu mafita. To injiniya, muna godiya.
To masha Allah, na gode ƙwarai.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Alamin da Hanifat, domin su kawo muku sauran bangarori da ya shafi shirin na Barka da Safiyan. Da haka a nan ne Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.